Malama Zainab tana maganan cewa a ji hankalin mata da sukan sa turare su fita waje.
Wanda bai kamata ba, bai dace ba. Shi turare mukaddima ce na soyayya da namiji, gyawo hankali namiji a wurin biyan buƙata. Wani akwai wani aboki na, muna sojiya. To sojiya da shugaba, in baka ci jarabawa ba, in kai dan makaranta ne, shi su hana baka cike zuwa. Ko in shekara za a baka cike zuwa.
Ok, baka ci jarabawa ba dama zuwa gida.
Ai ba dama baka ci ba. Shi hana ka zuwa ka ta fama a zama can, shi ne ka ta tawafi. In kana mace. To shi kuma ya aure.
Ya.
Shi ina karatun jarabawa a harami. Shi ne mahal shahid. Ina ta nan zare yadda zai ci jarabawa. Tun da can ya faɗi. Shi wata mace ta wuce da turare. Ta wuce da turare. Da ya shaka turaren, shi ya yi inzali a nan harami.
Subhanallah.
Shi ya rikice, ciki aka fito da shi. Inzali ya yi. Saboda in abin da aka gan shari'a ya yi magana. Saboda ya daidai. Ya daidai, ya yi kamar ya rikice. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce macin za fita, kar ki sa turare. Zai cuci mutane, cuce ki ke ma. Yanzu kina wucewa ki sau shi ka ga mutum, wani mutum mai kyau, mai hankali, kiraren ya ma shi zai sokane ki. Ya lalace ma tunani. Kina gida ringa hada kai tsakanin da mijinki. Kagin duk kai ma kin cutu. Ya hada kai da Ubangiji ki. Shi za a fito, don abin da zai sa ba za a ji wani canja a jikinki ba, za ka iya sa wannan turare kanana. Amma turare mai kanshi a guje shi. Shari'a ya hana, kuma zai cuce ki.
Ke mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.